أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya kawo mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, inda za mu fara gabatar da shiri mai suna Malamanmu, wato musan malamanmu kenan. A wannan shiri yana da muhimmancin gaske, musamman ma duba da yanayin yadda wato al'ummanmu yanzu suke wato karkata zuwa makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam. So watakila da yawa za su yi tsammanin cewa shi an ci ɗinnan da ake magana a kansa babu wasu malamai, wal iyaz billah. Al'amarin kuma ba haka yake ba. Lil'asaf, abin takaici, abin bai takaita ba har da waɗanda suke misali awwamun nas, kamar mutanen wato gari, bai takaita da su ba. Lil'asaf shadid, kakan samu har da waɗansu ɗalibai, misali mutum yakan yin karatu a wani lokaci ma har na dogon zango. Mutum yakan yi karatun dogon zango misali a Hausa, amma kuma bai san malamansa ba. Wannan kuma ba ƙaramin aibi ba ne ba a tattare da neman ilimin da yake yi a wannan ita Hausa ɗin. Babu ko shakka, magana akan malamai wani abu ne wanda yake mai faɗin gaske, illa iyaka dai mu kasantuwar yanzu muka fara shi wannan zama, kuma wannan bayani da muke a halin yanzu kusan a matsayin wato shimfiɗa ce, muƙaddima ce akan bayanai da za mu dinga kawowa game da abin da ya shafi wato su malaman namu na makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam. Sannan kuma abu na gaba shine, ba wai za mu iya kawo duk cikar malamanmu ba ne ba. Malamanmu suna da yawa, yawan ma wato yawan gasken gaske. Ba zai taɓa iya yiwuwa ba mu ce sai mun kawo duk bayani akan malamai na makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam. Sai dai wato mu zaɓi wasu daga cikinsu mu yi bayani a kansu, domin ya zamana wato an san su haƙiƙanin sani, ko su su wane ne, sannan kuma wace irin wato rawa suka taka a cikin wato rayuwarsu ta neman ilimi. Wannan abu na biyu kenan. Abu na gaba shine cewa malami, in an ce wannan malami ne, to ko da aka ce almu'allimu misali malami, so kaga wannan yana nuna cewa kenan wanda ya sani ne. Wanda kuma ya sani ba a haɗa shi da wanda yake bai sani ba. An lura ko? Saboda wanda ya sani ya fi wanda bai sani ba. Wannan da na ce almu'allim, na buɗe abin ne ga baki ɗayan wato jinsi. Ban taƙaita shi ba kawai da abin da ya shafi wato malamai na makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam. In an ce almu'allim, to ya tattara duka wani jinsi na wanda ake kira wato da malami. To da shi nake maganan cewa kaga anan wurin malami ya fi jahili. To kafin in ɗauko wannan siffan in ce ta malami ya fi jahili, sai in ce ilimi ya fi jahilci. An lura ko? Ilimi haske ne, jahilci kuma duhu ne. To wanda ya nemi ilimi, ya siffantu da neman wato ilimi, kuma ya nemi ilimin yana ta yi bai daina ba, to akan kira shi da cewa wato almu'allimu. An lura ko? Shi kuma wanda yake misali bai nemi ilimi ba, ya yi zamansa haka kawai.
Ya ƙi neman ilimi saboda ko baya son nema ɗin, ko kuma wala Allah ya zamanto yana son ya nema amma kuma hanyoyi ba su buɗe masa ba wanda za su iya taimaka mashi a wajen shi neman ilimi ɗin, sai a kira shi da cewa wato aljahilu. To kaga abu biyu ne waɗanda suke masu kishiyantan juna, ilimi da jahilci. Kamar ka ce misali haske da duhu. Haske ba ɗaya ba ne, ba ɗaya yake da duhu ba, kuma haske ya fi duhu. An lura ko? To in an ce haske a nan wurin bi ma'anan shi shine wato ilimi, in an ce kuma duhu bi ma'anan shi shine jahilci. So kaga waɗannan abubuwan guda biyu a fitra, ɗabi'an ɗan adam da kuma hankali yakan hukunta cewa in an ce wannan wato haske ne, to mutum ya fi karkata, ya fi wato maili zuwa ga abin da yake shine haske saboda ya fi duhu. In an ce wannan malami ne, to darajan shi ba ɗaya ba ce da wanda yake jahili. To wannan kamar in mun buɗe wato tunani kenan game da abin da ya shafi jinsi na al'ilmu ko kuma al-mu'allim ko kuma al-jahlu da kuma al-jahilu. Amma idan muka taƙaice abin zuwa wato duniya ta musulunci, za mu ga cewa a kowane ɓarayi ko kuma ɓangare ko mazahabi na al'ummar wato musulmi suna da abin da ake kiransu al'ulama'u, malamai. To haka ma a duniya ta makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, muna da namu malamai waɗanda suka jajirce, suka zara wato dantse, suka tashi wato suka ba da rayuwansu tun da ƙuriciyansu har zuwa tsufansu domin ganin cewa sun kawo mana wannan ulum ɗin na gidan annabta ba tare da waɗannan ulum ɗin ba sun samu wato tangarɗa ko kuma sun samu inhirafi ko kuma wato ya zamana ba tare da mu mun kauce hanya ba akan abin da yake shine daidai daga abin da yake daidai. Saboda kenan malamanmu sun sha wahalhali masu yawan gaske. Wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu shine cewa mutane sukan ɗauki malamai musamman a makarantar mu ta Ahlul Bait alaihi salam ga waɗanda suka yi istibsar, wato suka zama yanzu 'yan Shi'a. In ana zancen malamai yawanci ba su san kimansu ba, ba su san wahalan da suka sha ba, ba su san gwagwarmayan da suka sha ba. Kawai dai suna ganin cewa kawai malamai ne haka. Alhali mu yanzu misali da muka samu kama a matsayin cewa yanzu mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam a irin wannan yanayi ɗin, a irin wannan lokaci ɗin, da ba dan jajircewan su malamai ɗin ba, to ma da ba mu fahimci haƙiƙanin me ita wannan makaranta ta Ahlul Bait ba alaihi salam. So kaga kenan su ne suka haskaka mana cocila ko kuma fitila, da hasken su ne har muka zo zuwa wannan lokacin, har muka fahimci a haƙiƙanin ita wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. To idan ba mu wato yi bahasi akan su ko bincike game da wato su malamanmu, to ina ga cewa kamar wato wal iyaz billah ba mu yi godiya ba akan irin abin da suka zo mana da shi. Saboda godiyanmu shine mu fito mu nuna su a duniya, duniyan ilimi, duniyan al'ummar musulmi da waɗanda ma suke ba musulmi, suka cewa wani irin wato rawa suka taka su waɗannan ulama'u ɗin, su waɗannan malamai ɗin. An lura ko? So wannan zai taimakawa shi wanda yake a ita wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ya san cewa a fahimtar makarantar da ya yi a halin yanzu, to fa ya ma malaman nan addu'a, ya ma Allah ta'ala godiya, kuma ya dinga yi masa addu'a waɗanda suka riga mu garin gaskiya, waɗanda kuma suke raye, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita musu rayuwa ya kuma inganta masu lafiya. Saboda wannan zai iya sanin ƙiman abin da misali shi yanzu yake a kai. Da yawa mutane suna ganin cewa sun zama 'yan Shi'a kamar wala Allah wal iyaz billah, suna ganin cewa kamar dubaransa ce ta sa. Alhali ba haka ba ne ko kusa. Akwai taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala a izuwa gare ka ko kuma izuwa gare ki. Sannan kuma akwai jajircewan malamai waɗanda muke so a irin wannan zama mu dinga wato bayani akan su waɗannan malamai ɗin da irin ƙoƙarin da suka samarwa wato shi wannan musulunci da kuma wannan mazhabi na bashi kariya da kuma wato kai shi inda ya kamata, gwargwadon kuma yadda ya kamata, bisa kuma uslubi ko kuma salo wanda ya dace. So kaga kenan abin a yi masu godiya ne. Allura ko?
Bai ma kamata ba a ce a matsayin na wanda yake ka san wato kiman malami, sai zamanto kawai ka shanta ke baka saka malamanka a cikin addu'a. Bai kamata ba haka. Ya nuna cewa baka san kiman ilimi ba, baka san kiman wato magabata ba, baka san kiman wato wanda ya jajirce bai kawo maka wannan taska ɗin ta ilimi ta shirya. Amma sai ya zamana wato ka yi bacci ka tashi har ka manta da su, baka saka su a cikin addu'anka ba da kake misali yawan yi ko a harami ko wato a wurin maraƙir sharifa bi sura ama. So kaga kenan akwai buƙatar kusan wato ko in ce musan a kiman su wato malamanmu da darajansu da martabansu da su su wane ne. Wannan zai taimaka mana mu iya riƙe abin da suka kawo mana da kyau hannu biyu, mu yi mishi riƙo wato mai mahimmancin gaske, wanda wannan zai sa mu samu tsira duniya da lahira albarkacin su waɗannan malamai ɗin. So wannan abu na huɗu kenan. Abu wala Allah ya zamanto na biyar shine in ɗan leƙa muku kaɗan a cikin wato ko da aya ɗaya ce a cikin Alkur'ani mai girma da take mana ishara akan wato matsayi da daraja da ɗaukaka ta abin da ya shafi wato waɗanda ake kira da su malamai. Wala Allah in na faɗa mana aya ko ɗaya ko biyu, haka ma sai in faɗi hadisi ko da ɗaya ne ko biyu a cikin wato abin da ya shafi ruwayoyi da suke magana game da abin da ya shafi wato falala ta wanda yake malami akan wanda yake waninsa. A lura ko? Allah subhanahu wa ta'ala shi na faɗa a cikin littafin shi mai girma inda yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, innama yakhsha Allah min ulama madha min ibadihil ulama'u. Allura ko? Shuf a nan wurin a ilmul balaga da ya ce innama ta hasar ce. Allura ko? Innama yakhsha Allah min ibadihil ulama'u. Allura ko? Kawai waɗanda suke jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin bayansa su ne malamai. Ya Allah, ka gani ko? Wato me yasa aka kawo wato falala ko kuma aka ce su malamai? Saboda su malamai sun nemi ilimi bayan sun yi imani da Allah, kuma sai ba su takaita ba akan imanin da suka yi da Allah da manzo da ranar lahira misali. Sai suka kuma shiga saha, suka fita su je su nemo ilimi, su je su nemo karantarwa, su je su nemo abin da ake ce mishi wato tafakko akan abin da ya shafi wato fahimtar addini, tsawon abin da ya shafi wato aqdi ne wato aqaid kenan, ko kuma abin da ya shafi al'amarin fiqhu ne. So kenan kun ga wannan falala ce daga cikin Alkur'ani da yake mana bayani akan su ko su wane ne wato malamai. To kasantuwar lokaci yayi na tafiya wato ƙaramin hutu ko kuma wato rabin mai ake cewa hutu, sai zamana mun ɗan yada zango a nan. Idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahul azim. A masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu na rabin lokaci. Kafin mu tafi hutu muna karanta mana yabo da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa malamai a cikin Alkur'ani mai girma, inda muka karanta mana aya ta Alkur'ani cewa kawai a waɗanda suke jin tsoron Allah daga bayina Allah subhanahu wa ta'ala su ne malamai. Muka ce an faɗi malamai ne saboda su bayan sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala kuma sai ya zamana sun fita neman ilimi. Wannan ilimin shi ne yake wato jan su zuwa ga cewa ya kamata da su ji tsoron Allah, ya kamata su aikata abin da yake shi ne daidai, ya kamata kuma misali su koya wa mutane bayan sun nemi ilimi din, su koya wa mutane cewa me ya kamata me kuma menene bai kamata ba. Su kaga wannan yabo ne. Bayan nan akwai aya ta Alkur'an tana cewa Bismillahir rahmanir rahim, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu. Daga nan sai ke cewa wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allura ko? Kaga wannan shi ma yabo ne cewa shi Allah a karan kankin kansa wato shi ya shaidi kansa akan cewa shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Daga nan waɗanda suka yi shaida akan wannan kuma sai mala'iku. Bayan mala'iku kuma sai kuma su ulama wa ulul ilm. Ka gani ko? Wato ulul ilm a nan wurin su ma sun yi wato tafi akan cewa sun shaida akan cewa wanda yake kawai abun kaɗaitawa shine Allah subhanahu wata'ala. Allah ko ba a mai abokin tarayya. Kaga wannan ba karaman shaida bace ba. Wato Allah ta'ala yana magana akan cewa har in kuna son ma ku fahimci misali Ni kaɗai ne abokin wato bauta, bana da abokin tarayya. To waɗanda suka shaida haka akwai mala'iku, kuma akwai su waɗanda suke ahalin ilimi. So kaga wannan yabo ne wanda yake ba ƙaramin yabo ba aka yi wasu waɗanda suke wato al'ulama. A cikin wata ayan tana cewa Bismillahir rahmanir rahim, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Kaga wannan shi ma menene? Wato yabo ne. Shin zai iya yiwa a ce waɗanda suka sani da waɗanda misali ba su sani ba a ce duk matsayinsu ɗaya ne, duk martabarsu ɗaya ce, duk wato fada'il ɗinsu ɗaya ne? Kaga wannan ba haka ba, lalle ba ɗaya ba ne ba. Waɗanda suka sani sun fi waɗanda suke wato ba su sani ba falala da matsayi da ɗaukaka. Wannan kamar ishara ce misali muka kawo a cikin abin da ya shafi wato in muka koma a cikin Alkur'ani mai girma, amma ayoyin sun fi haka yawan gaske. An lura ko? Kamar dai ishara ce akan cewa wato ulama'u suna da matsayi, suna da mansab, suna da martaba, suna da daraja a cikin abin da ya shafi wato Alkur'ani mai girma. Idan mun dawo a wurin abin da ya shafi wato hadisi, ko kuma in ce ruwayoyi na wato Manzo Muhammad dan Abdullah da iyalan gidan tsarkaka alaihimus salam, mukan tarar da akwai hadisai masu yawan gaske, masha Allah, wanda su ma ba zai iya yiwa a ce sai mun kawo duka waɗannan su a ruwayoyi ɗin ba. Sai dai mu yi ishara wala zuwa ruwaya ko ruwaya guda biyu saboda wato neman albarka da abin da ke cikin su ruwayoyi ɗin. Akwai ruwaya daga wato Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, shina cewa al'ulama'u hum warasatul anbiya. A cikin wata ruwaya ɗin ma bai ma ce hum ɗin ba, sai ya ce al'ulama'u warasatul anbiya. Allura ko? Malamai su ne magada annabawa. Wannan hadisi kakan same shi haurin waɗanda suke wato ba su yi zurfi a cikin karatu ba, amma sukan yi istisha da wannan wato mai sukan kafa dalili da hujja da irin waɗannan ruwayoyi ɗin cewa misali malamai su ne magada annabawa. Magada annabawa a wani janibi? A janibi na farko shine magada annabawa ne a ilimi. Magada annabawa ne abin da ya shafi wato a shirye da al'umma. Ba a shirye da al'umma kuma sai da ilimi. A san da wannan. Babu wani mutum da ya isa ya shirye da al'umma zuwa ga abin da yake tafarki na gaskiya dole sai da ilimi. Soki burutsu ko hayaniya ko kwaramniya ko ganganci baya yi. An lura ko? Ba yanda za a shirye da wato al'umma. Al'umma takan hau tafarki ne mai kyau ta hanyar ilimi. Ilimi ba abin wasa ba ne ba. Al'ulama ba abin wasa ba ne ba. Ku darata malamai, ku darata malamai. Ilimi ba ƙaramin wato daraja ba ne ba, ba ƙaramar wato ɗaukaka ba ce ba. So haka waɗanda suke ɗauke da ilimin nan ba wato ƙashin yadawa ba ne ba, ba a yarda su. Ba a kuma misali wato ci musu mutunci ko cin zarafinsu ko abin da ya kama da haka. Na'am, zan iya yin togiya in ce na'am, idan kai sunanka malami to ka kiyaye mutuncinka, ka kiyaye darajanka, ka kiyaye wato falalan da Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ka da ita akan sauran bayi. Ka san matsayinka. Amma abin da nake cewa, ba yanda za a yi mutum ya shirya zuwa tafarki na shirya ba tare da malami ba. Aslan la yumkin, mustahil, batatan mustahil ne. Ka yi shirya ta addini ba tare da malami ba, ba zai yiwu ba ne ba. Ka fahimci hakikanin me saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da malami ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka san ma wace wazifa ce ta hawa a kanka ba tare da malami ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa malantaka ba a mata hawan ƙawara, ba a mata haure. An lura ko? Mutum wato ya hauro ta katanga ya shiga gonansu ba tare da ya bi hanyar da su suka bi ba, su malamai ɗin kenan. An lura ko? Ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Kamar yadda Bahaushe yakan yi wato wani karin magana, yakan ce wai dare ɗaya Allah ke yin bature. Ni ban san ina samo shi wannan karin magana ɗin ba. Kai ka ce bature wani abin tsiya ne ko wani abin kirki ne, amma sai su ce ai dare ɗaya kawai Allah ke yin bature. So shi kuma ba dare ɗaya ba ne ake yin ilimi. An lura ko? Ilimi sai an sha wahala. Malamai wahala suka sha. Malamai suna son abubuwa da yawa a tattare da rayuwarsu ta duniya, amma suka basar. Suka yi haƙuri da wannan jin daɗi ɗin da wasu suke wato a kai, don dai su ceto al'umma, don su kamo hannaye na al'umma da suke cikin wato kogi Na durmaya da suka yi na bala'i, su kamo hannayensu su ce ku taso mu tsamo da ku daga bala'i da kuka, daga wannan durmaya da kuka yi a cikin wato abin da ya shafi kogi na bata. Waɗannan su ne ulama. Malamai ba abin yarawa ba ne ba. Malamai abin mu ɗora su ne a wato mai ake cewa a saman kawukanmu, kamar yadda muke ɗaura wato mai ake cewa rawani a sama to haka malamai suke akai. Matsayinsu daban ne, matsayinsu ya sha bambam da sauran waɗansu waɗanda suke ba malamai ba. Da duniya babu malamai da bata zaunu ba. An lura ko? Bayan za a yi zaman duniya in ba malamai. Sau kenan na buɗe wannan ne a matsayin cewa malamai ayyanka na su waɗannan malamai ɗin to abin girmamawa ne. Abin da nake nufi da an yanka na misali yanzu rayuwa ta duniya ba yanda za a yi ya zamanto ta yi takhalli daga malami. Nizamin duniya ba zai taɓa yiwuwa ba ne tafi ba tare da malami ba. Zamantakewa ta yau da kullum ba za ta taɓa yiwuwa ba ne ba tare da malamai ba. A samar da wato wani yanki ko wata ƙasa ko wani wato wata nahiya ba zai taɓa yiwuwa ba ne sai da malamai. An lura ko? Ina so in faɗa mutane wato cewa a rayuwar duniya madi wacce take wato mai ake cewa an zo ba a dawwama a cikin ta, ana buƙatar malamai. Fama balukum, fama balukum ga rayuwa ta lahira. A nizamin duniya ana samar da malamai. To ina ga sanin Allah, ina ga sanin addini, ina ga sanin me ya kamata in tafi a kansa, ina ga wato malamin ruhi ana buƙata. In babin aula malamin ruhi ya kamata a fara samarwa, saboda jiki ba komai ba ne, toka ne. Amma an sama mashi da malamai masu kula da shi da kyau, masu wato tsara masa rayuwa yadda ya kamata ya tafi a kai da kyau, gangan jiki kenan. So ina ga wanda yake ruhi ne, wanda shi rayuwarsa ba ta karewa, wanda shi rayuwarsa tana buƙatar ilal abadi ne. A lura ko? Misali a duniyance, kamar taswira ɗin duniya ulama suka samar da ita cewa ga yanda ya kamata ta tafi misali bisa tsari na kaza. Na'am, Allah ta'ala ya halicci duniya, amma akwai waɗanda suke su kuma sun zo a cikin duniyan sun yi karatu ta fannoni daban-daban, ta ɓangarori daban-daban. Misali kamar geography ɗin misali ƙasan da nake ko kuma ƙara ɗin da nake, misali yankin da nake. Ai kaga misali wannan geography ɗin yanka shi akai. Wasu mutane da suka zo suka yi misali karatu, suka yi mana wato don ƙara mana mulkin mallaka a yankunan mu misali. Suka ce wannan nahiya ɗin sunanta kaza'i, sunanta misali Afirka. A cikin Afirka ɗin suka faffasa cewa wannan yankin sunan shi kaza, wancan yankin sunan shi kaza, wannan ƙasa sunan kaza. Da me suka zo da wannan? Da karatu. Bayan nan a cikin garin sai aka zo aka samar da misali anguwanni. Kafin a samar da anguwanni sai aka yi mai layuka, aka yi layi wannan zuwa can, aka yi wannan layi, aka yi wannan titi, aka samar da misali roundabout, aka samar da misali wato fara a samar da wato abin da ake ce mishi wato abin da mutane su yi rayuwa akan shine misali kaman ruwa, aka samar da shi ruwa din, aka samar da wato markazi ko kuma cibiya ta ruwa, aka samar da cibiya ta abin da ya shafi wato wutar lantarki, aka zo aka samar da wato cibiya ta asibiti, aka samar da cibiya ta kowane ɓangare nahiya na karatu, sai aka samar da masu da wannan ɓangare ɗin. Kuma waɗanda suka samar da wannan ɓangare ɗin su ne waɗanda suka ƙware, suke da ilimi, ulama'u a wannan fage ɗin. Misali kaman cibiyan ruwa, sai waɗanda suka yi karatu a wannan fage ɗin. Na'am, kafin ma a irin samar da nan kaga akwai rijiya, hatta tono wato ruwa da ake na shi rijiya, ai kaga sai wanda ya ƙware a wajen ginan rijiya ɗin sannan ya tono da ruwa ɗin. Ba kowa ya ƙware akan wannan nahiya ɗin ba. An lura ko? Aka zo aka samar da misali a cibiya ta kiwon lafiya, nan ma malamai suka taka rawa akai, suka samar da wannan. Ina muku wannan kamar taswira ɗin gari, in ana son wato al'umma ta rayu yadda ya kamata a cikin shi wannan gari ɗin, wato duk an yi ma shi wannan gangan jiki ɗin tanadi dan dai zamanto ya yi rayuwa mai kyau, dan ya zamanto bai wahala ba. Rayuwar shi wata ke iyakantacciya, iyakanta duniya, amma jiyan da aka bata ita rayuwa ɗin ta nan gidan duniya, wato shi gangan jiki aka tsara mashi tsari, amma tsarin nan da aka tsara masa duk bisa ilimi ne.
Duk bisa karatu ne. Waɗanda suka samar da wannan wato ulama'u ne. Ina magana akan wato ulama bijins ma da bisura amma. To, insha Allah azim, magana ba ta karewa kamar yadda kuka sani. In za a yi magana kan malamai, to wani abu ne wanda yake kamar yadda na faɗa tun farko, ba za mu iya wace mun faɗi komai da komai ba, sai dai mu ɗan yi tsokaci. To yanzu abin da ake nuna min cewa lokaci na ya ƙare. So amma idan Allah ta'ala ya kai mu shi wani zama ɗin, insha Allahu azim, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wannan a matsayin wato muƙaddima ne ko kuma shimfiɗa ce, kuma ba mu kammala ta ba. Wala Allah zuwa zama na gaba sai zamanto mun kammala, sai kuma mu san da wani wato malami daga cikin malamai na Shi'a ɓangaren abin da shafi wato addinin musulunci za mu iya fara bayani akan insha Allahu azim. Anan muke cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.